Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. A yau insha Allahu za mu koya muku yadda za ka haɗa sticker wadda ake turawa a WhatsApp cikin sauƙi. Kafin sannan, muna roƙon da wanda suka fara kallon mu a yau da su danna mana alama ta subscribe, sannan su danna ƙararrawa, da zarar mun ɗora bidiyo za su gani. Sai muna roƙon da a ringa danna mana like yadda za mu ringa samun ƙwarin gwiwa muna ƙara turo muku da bidiyo daban-daban. Godiya muke. Farko, kana buƙatar application guda biyu a wayarka. Na farko ana kiransa da PicsArt, wannan kenan. Sannan na biyu, kana son application da ake kiransa da Personal Sticker. Insha Allahu zan aje muku link na wannan application guda biyu a description. Farko za mu fara shiga cikin wannan application mai suna PicsArt. Gashi nan mun shiga cikin wannan application. In ya kawo ka, za ka zaɓi wannan alama ta plus, ka danna ta kamar haka. Sai ka zo nan sama ka zaɓi hoton da kake so ka canza ko ka mai da shi sticker. To za mu zaɓi wannan hoto na wannan yaro ne da yake kwance yana ƙyalƙyala dariya. To abin da kake buƙata idan ka shigo nan gurin, za ka zo nan gurin wannan mai abu mai siffa almakashi, shi za ka danna da ake kira an rubuta cut out a gurin. Wato za mu yanke shi kenan. To ana yanke hoto ne kamar haka. Gashi nan. Za mu yanke hoton mu fidda inda muke so. Yauwa, gashi nan mun gama yanke hoton. Yauwa, ga hoto nan ya yanku. Yanzu abin da ya rage sai mu saving ɗinsa mun yi saving ɗinsa kamar a sticker kenan. To abu na gaba da za ka yi a nan shine sai ka zo nan ƙarshe, sai ka zaɓi nan inda aka sa call out, sai ka rubuta abin da kake so ka ɗora a wannan kan yaron me yake yi kukan, in ka ga dama kenan. Kuma sannan za ka iya barin sa ma haka. Amma bara alal misali mu ɗauki wannan da aka sa hello. To za mu rubuta laughing alal misali. Gashi nan mun rubuta laughing. Zai abin da ka ga damar rubutawa. Zai ka zo nan ka saita abin ya kasance kamar yaron ne yake faɗa. Yauwa, gashi nan sai ka saita shi kamar haka. To yanzu ka yi sticker kenan, ka yi cutting, sai ka koma nan sama ka danna wannan alama ta good. Gashi nan. Yanzu kuma again sai ka ƙara danna wannan abar kibiyan nan da ta nuna maka again, ka yi gaba. Za mu yi saving ɗin wannan hoto as a sticker. Gashi nan mun yi saving ɗinsa a sticker da kuma kan waya. Gashi nan mun yi saving ɗinsa a kan sticker da kuma kan waya. To yanzu za mu fito daga cikin wannan application gabaki ɗaya, sai mu dawo nan mu koma kan application ɗinmu na biyu wanda aka rubuta Personal Sticker, mai suna Personal Sticker. To ga shi nan hoton namu da muka mai da shi sticker a can ya zo wannan guri. To abin da za mu yi yanzu a nan, sai mu zaɓi hoton. Za mu zaɓi hoton ne mu kai shi can cikin WhatsApp kenan. Sai ka danna shi kamar haka, ka ƙara danna wasu nan. Shi kana so ka mai da hoto cikin WhatsApp, at least sai sun kai ƙwaya uku. Misali ga shi nan mun zaɓi hotunan mu ƙwaya uku wanda muka mai da su sticker, sai mu tura su. Yanzu ga shi nan suna sending, suna tafiya cikin WhatsApp. Yauwa, yanzu ga shi nan already mun tura wannan hotuna zuwa can WhatsApp. To yanzu abin da ya rage a nan shine sai mu komo nan cikin WhatsApp mu zo mu duba wannan hoton mu gani da muka turo na sticker. Misali nan gurin dai shine inda ake duba sticker. Yauwa, ga hotonmu da muka mayar sticker har ya zo gurin. Muna godiya da kallonmu da kuke a kowane lokaci, sannan muna roƙonku da ku ringa danna mana alama ta subscribe. Sai mun ƙara haɗuwa a wani shirin na gaba.